Ka ce wa Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya faɗi project ɗin da zai faɗa don a zaɓe shugaban ƙasa, tun da ya samu damar a baya bai mata amfani komai ba. Sai dai ya miƙe ka ɗauki wannan matsayin lasifika, shi yasa na bar shi haka, bari ya zama kamar lasifika haka. Sai dai ya ce, "Ni Wazirin Adamawa na gina makaranta a American University ta naira miliyan 10 wanda ɗan talaka bai sai ya shiga ba. Na yi gorar ruwa guda ɗaya faro, gora ɗaya naira 150, ɗan talaka bai sai ya sha ba." Wa'annan su ne manya-manyan project ina Atiku Abubakar, Turakin Adamawa. Wai assalamu alaikum, suna na Sheikh Sani Kite Gombe, ɗan takarar gwamna jam'iyyar NNPP a jihar Gombe da take arewa maso gabashin Najeriya. Wani lokaci in ka ga an ƙi gida an fito waje, to ina ga kaman wai abin da ya koro bera daga rami ya faɗa wuta ya fi wutan zafi. Saboda Allah da Annabi, muna da mataimakin shugaban ƙasa da yi mataimakin shugaban ƙasa shekara 8, kuma a ce yanzu shi zai dawo ya ƙara yin shugaban ƙasa. Ni wannan tsohon tsari da ya zo suka makale kujerun mulkin wanda ba a hadisi ya zo ba, abin yana bani mamaki. Amma ina fara magana na a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo, kamar da kuke ji, ya min tambaya kan Wazirin Adamawa da yake mun fito yanki ɗaya na arewa maso gabashin Najeriya, North East. To abin da yake faruwa a North East shine, North East wani wurare ne wanda garuruwa ne wanda akwai garuruwan da suke fili, akwai wanda suke lungu, amma dukan su wani garuruwa da suke North East ɗin, Gombe ita take cibiya, ita take tsakiya. Gombe dole in zaka je Adamawa dole sai ka je ka Gombe. In garin da kake cewa akwai Wazirin Adamawa, in zaka tafi Taraba sai ka je ka Gombe. To amma a Adamawa da Taraba akwai manya, sai ka rasa me yake faruwa. Adamawa suna da Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Taraba suna da irin Theophilus Yakubu Danjuma, TY Danjuma, former Minister of Defense, ministan tsaron Najeriya. Amma na in an ka kama hanyar gazagi sai ka ji yunwa sabo fil inda ka san wanda ya kai azumi. Kai hanya ne da ka san bakin kare, da ka san an yaga kwali, ko tamfol bai kai wannan hanyar can ɗinki ba. Saboda Allah da Annabi, an samu damar ba a mata amfanin komai ba. Yanzu ka ce wa Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya faɗi project ɗin da zai faɗa don a zaɓe shugaban ƙasa, tun da ya samu damar a baya bai mata amfanin komai ba. Sai dai ya miƙe ka ɗauki wannan matsayin lasifika, shi yasa na bar shi haka, bari ya zama kamar lasifika haka. Amma ba zan iya lome tun abu ne na ci na kayan marmari. Tun ka san mu jam'iyyar mu mai alama ne mai kayan marmari, sai zaka ga su nan, ga su abarba, ga su ga wannan din. Haka yanzu a misali wannan ka ɗauki shi a matsayin lasifika, sai dai ya ce, "Ni Wazirin Adamawa na gina makaranta a American University ta naira miliyan 10 wanda ɗan talaka bai sai ya shiga ba. Na yi gorar ruwa guda ɗaya faro, gora ɗaya naira 150, ɗan talaka bai sai ya sha ba." Wa'annan su ne manya-manyan project ina Atiku Abubakar, Turakin Adamawa, wai Wazirin Adamawa. To da Allah, saboda Allah da Annabi, ya samu wannan dama. Yanzu abin takaici, abin haushi, Professor Yemi Osinbajo wai yana neman shugaban ƙasar Najeriya. Shi fa ya mu wannan vice president, mataimakin shugaban ƙasa na shi Muhammadu Buhari. Dan Allah da daɗi aka ji a mulkin su ko wahala aka sha? Idan daɗi aka ji a mulkin su, to muna roƙon jama'a, tunda sun ci abinci sun ƙoshi, dala bata tashi ba, ba abin da ya tsada, kayan abinci bai ruɗe ba, matsalar tsaro bata gigita su ba, ba a koma sace su a hanya ba, sannan ba bar an bar sun sha iska, sun yi walwala, sun ji daɗi, komai ya yi sauƙi, komai ya zo da cikin sauƙi, komai ya zama abu mai daɗi. To da Allah jama'a sai su ƙara zaɓar su. Ka san in kace mutane na cewa, ni wani lokaci ban cika ɗaukan maganar mutane na cewa ba, saboda in kace mutane na cewa zan ce maka to kuma mutane na cewa NNPP duk Najeriya ta mamaye.
Da yawa kuma again ana cewa Gombe, musamman yankin nan gabas maso arewa maso gabas, in dai suka kama jam'iyya, musamman APC, kaga ita kawai suke ta sa, ba ruwansu da wata jam'iyya.
To
Shi yasa ake ganin abu ne mai wahala jam'iyyar ku ta kafa gwamnati, musamman a Gombe.
To a halin yanzu dai mutane sun gaji da jam'iyyar APC, sun gaji da jam'iyyar PDP, domin mun kwankwasa mun ji. Ga ina tare da a cikin tafiya na ina tare da iya ABK Habu Abakar Habu, sunansa ABK, shine chief protocol na tafiya na. Kuma a tafiya na ina tare da deputy na Tabita Babiyo. Mun taho in group. Akwai Abdulaziz Dan Gaske, ɗan takarar ɗan majalisar jiha ne na Gombe North, mazaɓar Gombe ta Arewa. So abin da ke faruwa shine, in ka ce wai NNPP iya Kano ne, to ina gaba ɗaya kai ɗin ne kake iya yawo a Kano, baka zuwa zagaya ko ina. Kai ne ka samu wani wuri a Kano ka kulle kanka, kamar kai ne ka ɗauki kanka sai ka sa a akwati, sai ka kulle da kwaɗo, sai ka ɗauki wannan akwatin sai ka jefa ruwa, kuma sai ka yi ta ihu kai da kanka tan gaba, sai ka ta cewa kuma ba wanda san kana cikin wannan ruwan. Saboda Allah da Annabi, yanzu in ka zo ka jefa wannan kanka akwati, Ka kulle kanka, jefa cikin ruwa, kuma kai ihu kace ba wanda ya san kana cikin wannan ruwan, ka yi wa mutane adalci? Ina ruwan mutane da kai? So kai da kanka ka zo ka ce iya Kano ne, kuma kai iya Kano kake, baka zuwa ko ina, baka zagaye Najeriya ba, baka yawo ba, baka je ko ina ba. Yanzu an yi zaɓe kwanaki a jihar Edo, aka dawo da gwamna Godwin Obaseki. Wa aka sa shugaban dawo da gwamnan? Ba gwamnan jihar Kano ba ne a NNPP suka kawo Pastor Ize Iyamu. Mu kuma a namu aka kawo Wike da jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ka san ana cikin zaɓen ƙarfe 1 rana suka haɗa ina su ina su, Wike kam ya je ya tafi ma ya koma ya je executive council meeting na kwamishinoni, state executive council meeting. Ana cikin tattara sakamakon zaɓe, ko fara irga su ba ba, ina gama an fara irga kenan ya tafi. Sun zurutun ya gama, kawai suka je suka yi poster, suka yi hula, suka rubuta "Edo no be Lagos", Edo ba jihar Lagos ba ne. Ka san wannan taron nan an yi shi da su Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da su shi. To yanzu dala Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a misali yana da shekara 90, kullum sai an masa allura biyu, ɗaya ta rayuwa, ɗaya ta bacci. Dan Allah annabi, wannan in ka bashi da likitoci kadai ba sun ishe shi ba. Wani mulki kuma zai zo kuma zai ƙara nema na Najeriya? Wannan zan iya kawo aya. To Allah ya ce: "Qul allahumma malikal mulki tuti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair." Sannan Allah shi kaɗai ne allazi iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Shi yasa na gaya ma ni suna na Sheikh Sani Kito Gombe, shehin addini ne da siyasa a Kwankwasiya kuma gangaren ne. Abin da yake faruwa shine Allah mai ba da mulki. Yanzu aka kafa jam'iyyar, sabuwar jam'iyya ne, jam'iyya ne duka ɗauka, wanda idan ka bi ta yanzu haka a Gombe, in muka ce za mu buɗe ƙofa na ganin ƙungiyoyi da ganin mutane, ga Habu wannan na gama shi ne chief protocol nawa, kuma yana waina nan hannunsa, akwai laptop ɗina hannunsa da iPad ɗina da wani tsare-tsare na duk suna hannun shi. Idan muka ce za mu buɗe wannan jam'iyyar ita kaɗai, wai za mu rinka ganin mutane, wallahi kullum sai muka ƙungiya sama da 50 tsakanin mata da maza. Kowa neman mu yake, kowa so yake zanna da mu, kowa so yake ga mu. Dole me yasa ka san me yasa muke dan ma mutane haƙuri? Saboda daga yanzu zuwa ayi zaɓe ya kusan wajen wata 8 ya saura. So in ka ce za ka fara wani yunkuri yanzu, wallahi za ka yi laushi. Dole za a ɗan yi haƙuri, a ɗan ƙara gaba kaɗan, ɗan ƙara turawa gaba. Yanzu fa muna watan nawa ne? Watan 5. Za a yi zaɓe watan 3. To kenan saura wata nawa? Wata 8 ko 9. To dala in ka fara ganin ƙungiyoyi tun yanzu, wata 8 ko 9, za ka yi laushi ko ba za ka yi laushi ba? Tunda in za ka ƙungiya yanzu a misali, ba ga gashi a gaban mu duk ba ga ruwan sha ba da sauransu. To duk ƙungiyoyin da za ka gani, dole za ka ɗan sama musu abun sha tunda baƙi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ya ce: "Makana yuminu billahi wal yawmil akhir falyakun baifahu." To ya girmama bakonsa. To in za ka girmama bako, bako an ba shi sharadi na kwana 3, ka ba shi abinci, ka ba shi ruwan sha, ka ba shi wurin kwana. To idan ya kwana 3, daga nan za ka iya ce masa: "To wane, ka cika sharuɗan kwana 3, ƙara wuta." To ba iya wannan ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu uku a rayuwa yake shi. In ka gaya masa magana sau ɗaya bai yi shiru, ka faɗa masa na biyu shiru, in kai na uku zai amsa. Shi yasa ma saki aka ce a talaqu maratan, saki guda biyu ne. Ma'anan guda biyun shine in kai ɗaya kai biyu za ta iya dawa, amma in ka kuskura kai na uku, wallahi ba za ta dawo sai ta sake aure. Shi yasa wannan ya zo ya samu wani sabi, ya samu manzo Allah ya ce masa: "Inni zanaitu faɗa har ni na yi zina, ka tsarkake ni." Manzo Allah ya kaman bai ji ba. Ya sake ce masa: "Manzon Allah, shi maka fa na yi zina, ka tsarkake ni." Manzon Allah ya sake yin shiru. Na uku ya ga kaman bai gane ba, ya ce masa: "Manzon Allah, zina fa na yi irin yadda ake haɗa turmi da taɓarya, a tsarkake ni." To da ya faɗi na uku, nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dago kai, as-sadiq al-maslud alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, akramal khalqi, habibullah, nabiyullah, rasulullah, katamul anbiya wa imamul mursalin, imamu da'awa, shekul islam, al'alamatul mufassil, al'alimu salafi, habibu qulubuna wa maulana Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan take ya ce masa: "To hukuncin ka fa hukuncin jefewa ne." Ya ce ya yadda a jefe shi. Idan aka je jefe shi, jini ya tsillu ya taɓa wasu mutane a cikin garin Madina. Sai irin su kaɗan kakkaɗe irin kai jini ya taɓa mu. Sai manzo Allah ya ce wannan yayi tuban da in an raba shi duk zai wadaci gaba ki mutanen garin Madina. To in ka mana abu sau uku. Sannan an sake samun hadisi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini maciji baya saransa a rami ɗaya sau biyu ko sau uku. To yanzu kamar mu Kwankwasiya a Najeriya, mun yi zaɓe a Kano, mun ci gwamna a Kano. To an mana zaɓe na ɗan farko, muka yi ɗora ƙuri'u 26,417. Aka tafi zaɓe na biyu inconclusive, aka zo aka taru su DIG, su waye, su waye, su waye. Ka san Allah ya mai da wani karama yanzu. Abdurrahman Kawu Sumaila yanzu yana cikin tafiyar mu, kuma da kansu suka zo suka rinka maganganu a gaban jagora, suka ce ya yafe musu, sun dawo gidansu na asali. Me ya faru?
Shine ita dama ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. Allah ya ce qul ja'a al-haqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Wani wuri kuma Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi alal batil. Me yasa shi kuma jagora kullum yake samun wannan ɗaukakan? Shine Allah ya ce inna nanu di'u ajra man ahsana amala, wanda duk yau kyautata aiki ba za mu wulaƙanta shi ba. Shi yasa yanzu wasu mutanen suna raye amma kamar sun mutu. Misali kamar tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano, Rabiu Suleiman Bichi, tsohon shugaban jam'iyyar PDP, yana raye amma kamar ya mutu. Akwai kuma waɗanda sun mutu amma kuma kamar suna raye. Ɗaya daga ciki kamar irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam da irin su Sheikh Albani Zaria, wanda sun mutu amma kuma kamar suna raye. Har kullum, har gobe, har jibi, za ka ga abban kaɗo ma bidiyon Albani, sai ka ji yana magana kamar yau ake magana, kamar akan topic ɗin ake. Saboda me yasa? Yanzu muna lacking ulamas of our time. Muna da ƙarancin malamai wanda suka dace da zamanin da muke ciki. Shi yasa muke kira a zo a zaɓi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasa. Kiran kuma da muke ba muna kira bane a karan karan kanmu da sauransu, a'a, mukan haɗa da addu'o'i. Idan Allah ya bashi mulkin, ya zama shine mafi alheri, kuma Allah kada ya bar shi da dabarunsa, kada ya bar shi da wayonsa, ya yi riko da hannayensa, ya shiga cikin al'amarinsa. Sannan ita Najeriya wani ƙasa ne kamar gari haka, in ka ɗan saba nan sai nan ya warware, in ka jawo nan sai nan ya kwance. To amma na ita kanta garin, idan ka kama ta gaba ɗaya haka yanzu, sai ka riƙe ta haka, sai ka ce za ka shiga abun hawa, za ta warware? Al'ummar mu na jihar Gombe muna kiransu da na farko a zanna lafiya. Kala da ya dawo jihar Gombe, yanzu an koma sare-sare, an koma yanke-yanke, an koma datse-datse. Yanzu za ka ga wata wuka sabuwa fil, wai yaro wai ya je yayi wani ma wai dutse yake zuwa ya fasa a bayan gari, ya je ya samu kuɗi, sai ya tura a siyo masa wuka kawai, wuka kawai don ya yanka dan uwansa. Wannan tsari muna Allah wadai da shi, kuma in Allah ya yarda, in aka samu dama, sai mun gyara shi, sai mun gyara musu zama, sai mun daidaita su, sai mun dawo da martabar. To me a ciki? Jihar Gombe na jihar mu ne. In muka hana jihar Gombe zaman lafiya, mun hana kanmu zaman lafiya. In muka bar Gombe ta zama lafiya, mun bar kanmu mun zama lafiya. In muka bar Gombe ta nitsu, mun bar kanmu mun samu nutsuwa. In muka hana Gombe nutsuwa, mun hana kanmu nutsuwa. Da iyayenmu, da surukanmu, da ƙannenmu, da 'yan uwanmu, da yayyenmu, musamman mai martaba Sarkin Gombe, ina kullum ina jinjina masa saboda dattijon arziki ne, ya iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya samar da tsaro a jihar Gombe. To amma na jihar Gombe tsaron nan ba zai samu ba sai an samu matasa jajirtattu irin wanda suke da ƙarfi kuma suke da ƙaimi, wanda suke kan aiki ko da yaushe, ko da yaushe ba za su ji tsoro ba, za su fito ba dare ba rana, za su ba da gudunmawa, za su ba da haɗin kai, za su ba da duk wani abin da ake so a bayar na matasa. Da haka muna kira ga matasa a jihar Gombe, ku cire kwaɗayi. 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, wani kawai ya turo ma ita ya ce ma wai ka je ka sara ɗan uwanka. Wannan ya rena ma wayo. Ɗansa yana Lagos ko yana Abuja ko yana London ko yana Ingila. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa manyan Najeriya ba son jagora shine yana fidda 'ya'yan talaka karatu makarantun da suke kai 'ya'yansu. A India akwai wani ɗalibi da aka yi masters, yana ban labari, ya ce min, a gurguje zan gaya mana abu, ya ce min akwai wanda ya kalle su, ɗan minista ne a Najeriya, suka ba shi hannu ya ƙi ba su. Suka ce mai dalili? Ya ce wai an ji an ɗebo 'ya'yan talakawa, yana magana ma yana izza, kawai an kawo 'ya'yan talakawa an sa a cikin su, wannan wani irin abu ne, kaza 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 kaza. Kaji idiot! Dan ubanka ba 'ya'yan talakawa ne suka zaɓi ubanka, suka zaɓi Buhari ya naɗa ubanka minista? Kana gaya mutane 'ya'yan talakawa, talakawa ba daga talaka ake yin mai kuɗi ba? Kana gaya mutane 'ya'yan talakawa? Don haka muna kira a zanna lafiya. Abu na ƙarshe da zan yi magana a kai shine kowa ya je yanki katin zaɓe, kuma a tabbatar an shirya, an yi ɗamara. Bana babu 'yan fashi da makami na zaɓe. Bana ba za mu saurara 'yan daba ba, domin wani ɗan daba shekaran jiya a Gombe, kafin bar Gombe, na fito daga gida zan je masallaci da asuba, sai gashi nan iya fitowa, sai ce min, "Miƙo min wayarka." Sai na ce, "Mene a jikin bindiga ne ko me?" Sai zaro wuƙa, sai na miƙa masa hannuna, sai na ce, "Yanka." Na ce, "In ba ta yanku ba, ni kuma in na karɓa zan yanka wuyanka. Zaɓi ɗaya." Nan take zuba a guje, ya zuba a guje, ni kuma sai na ma bi shi a guje ɗan kaɗan, ɗan taka mai kaɗan, sai na bar shi, sai na dawo. Ka gane abu kenan? Ashe wani lokaci 'yan daba ma da 'yan kala da an ɗan bar su ne kaɗan. Amma insha Allah bana za mu yi zaɓe mai kyau, za mu yi zaɓe mai inganci cikin zaman lafiya. Za mu ɗauki ƙuri'unmu na gwamna, za mu ɗauki ƙuri'unmu na shugaban ƙasa. In Allah ya yarda, Za mu ci zaɓe cikin ruwan sanyi. Mutane kullum suna gaya mana sun gaji da PDP, sun gaji da APC, wannan sabon tsari suke so. Yanzu a Gombe yadda ake so a ga jagora Kwankwaso, abun ya ɓaci. Yau in Kwankwaso ya shiga Gombe, wallahi za ka rantse da Allah Kano ya zo. Kai, ina kira ma ga jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso radiyallahu anhu ya zo jihar Gombe, ko da zuwa ne na awa 1 ya koma, don ya ga ikon Allah, ya ga irin ɗumin masoya da Allah ya bashi. Domin su masoya, na faɗa maka, Allah ne yake bayarwa. Kamar yadda Allah yake bada farin jini, haka shi yake bada baƙin jini. Dan haka in Allah baka farin jini, ya tsara maka, babu mai canja maka. Fa subhanaka Allahumma, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.